Da ake tunanin haɗa ƙarfi da ƙarfe waje guda tsakanin manyan 'yan hamayya domin kifar da gwamnatin APC a zaɓe mai zuwa. Da alama guguwar ta fara kaɗawa cike da bambancin ra'ayi, wanda hakan ke alamta komawa gidan jiya.
Ƙaryar warewari ta ƙare. Wannan abin da suka zo da shi na kulumboto domin su rusa tafiyar Alhaji Atiku Abubakar, wallahi ba za mu yadda.
Duk duniya ta da gwamnatin mai girma shugaban ƙasa ta APC, da wadda ta tafi da wadda take kai, ta gaza kai bantanta a wajen tsare rayukan al'ummar Najeriya da kuma jin daɗin su.
A yayin da hukumar NDLEA ta tabbatar da tu'ammali da miyagun ƙwayoyi ga 'yan takara kimanin 20 daga gidan Kwankwasiya, tuni wasu daga cikin ƙananan hukumomin Kano sun fara naɗa zaren hamayya da tsarin biyayya a cikin tafiyar Kwankwasiya kenan a batun fitar da 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomi.
Dan takara ya fito, jagorori kun dan ƙofar da shi saboda ba kwa so, to duk abin da za ku yi, Allah ya fi ku.
Duk wanda yake karamar hukumar Nasarawa ta Kudu, to ya tabbata cewa Madugu bai damu da shi ba, kuma ba shi da buƙatar ƙuri'arsa ko da 2027.
Zancen rabon palliative na gwamnatin tarayya daga jagororin APC na ci gaba da yamutsa hazo tun bayan da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce an mai shaida gwamnan Kano saniyar ware.
Na yarda shi ya ci amanar shugaban kasa domin ya canza buhu. Shi kuma da ya bayar a rabawa masu rauni, sai ya zama na jagorori da aka bayar watakila ma har da madugun a ciki. To kaga babba dai a jam'iyyar NNPP a jihar Kano Kwankwaso ne.
Mai taimakawa gwamnan Kano a harkokin yada labarai Abdullahi Tanka Galadanci, bayan yin murabus daga mukaminsa, ya ce ba zai iya ci gaba da aiki da mai gidan da ake ɗaurewa da sarƙar bauta ba.
Ba zai yi kai kadai kai ne gwamna, kai ne sakataren gwamnati, kai ne chief of staff ba. Duk abin da aka yi tarihi sai an ga jagora. Duk wanda yake gindin Abba a wannan kunshin gwamnatin zalunta sai ke, kuma ya kasa ganewa zalunta sai ke.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin na Baje Haja. Mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Bari mu buɗe shirin na yau da ci gaban labarin nan na ziyarar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kai ƙasar China da kuma irin alfanun da take tattare da shi, wanda sanannen abu ne cewa shugabanni da dama suna irin wannan bulaguro, kuma ana yawan ƙalubalantar su cewa kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Bayan wannan ziyara ta shugaban ƙasa Tinubu, wasu daga cikin 'yan kasuwa masu taɓa harkokin siyasa a Najeriya sun leƙo ɗauke da bayanin alfanun da Najeriya ta samu dalilin wannan bulaguro na shugaban ƙasa Tinubu. Ga dai Alhaji Ibrahim Mai Kore.
Akwai wani ci gaba da ba mu taɓa zata ba, kuma muna ganin ya tabbata tsakanin Najeriya da China. Don haka muke so mu sanarwa da mutane, mu gode wa shugaban ƙasa sanadiyar wannan tafiyar tasa da ya yi, ya ƙulla wannan kyakkyawar alaƙa. To kafin dama ya tafi, sai ya ɓullo da wata hanya wacce za ta taimaki jama'a. Wannan hanya ita ce sai fitar da wani ɓangare a Ministry of Trade and Investment, wanda wannan abin ake ce masa Nigeria China Business Council. So wannan abin shine ya sa har Allah ya bamu nasara, mu muka zama wakilai a ciki na cewa yaya za a yi mu gayyaso matasanmu na Najeriya ko na arewacin Najeriya, especially Kano, yadda za a yi a samu dama wajen tafiya China. Domin abubuwan da aka bujiro da shi a gaskiya ba mu san shi ba kuma ba mu saba da shi ba.
To amma menene sahihin wannan kasuwanci misali a gwamnatance?
Eh, sahihancinta shine kusan mafi yawanci da kasuwancin da ake a Najeriya zaka ga gwamnati ba ta shiga. Amma yanzu an samu dacewa, gwamnati ta shiga, kuma yanzu ita wannan ministry din da ta zo da abin, kaga shine cikakken sahihanci, domin ga ma'aikata ta gwamnati ta zo da abin, kuma har ta sauƙaƙa kuɗin biza, maimakon naira 700,000 zuwa miliyan 1, yanzu ta mai da shi 250,000, wanda muke gayyatar mutane da gaggawa su zo saboda akwai program da za a yi a ƙarshen wannan wata, wanda wannan program ɗin zai koya wa mutane abubuwa da dama wanda ba a san shi ba, kuma sannan zai sada mutane da alheran da ba a zace su ba.
A Yayin da Alhaji Ibrahim Mai Kore ke yaba wa ƙoƙarin gwamnatin Jagaban kan shirin bunƙasa tattalin arziki a alaƙar ƙasa da ƙasa. Daga nan cikin gidan Najeriya, 'yan siyasa da dama gazawar gwamnatin suke hangowa a sakamakon yadda ta kasa kare rayuwa da dukiyoyin 'yan Najeriya, kamar yadda Aminu Gurgu Mai Filo ke ƙarin haske cikin wannan tambihi.
Duk duniya ta da gwamnatin mai girma shugaban ƙasa ta APC da wadda ta tafi da wadda take kai ta gaza kai bantanta a wajen tsare rayukan al'ummar Najeriya da kuma jin daɗinsu, lafiyarsu, iliminsu, hanyoyinsu, wutar lantarkinsu, insecurity su da tattalin arzikin ƙasarsu. Ɗauki misali insecurity da aka ƙwace gwamnati a hannuna, wadda ba tsinuwar da al'ummar Najeriya ba su yi mun ba. Mu PDP mun sace kuɗi, mun kashe mutane, mun yi duk abin da muka yi. Yau gashi Allah ya kawo wannan gwamnatin tsawon shekara 9 ko ta 10 ana cutar da al'ummar Najeriya. Yau Bello Turji ne ya gaya duniya cewar an kashe masa shanunsa sai kuma an biya shi. Yau aka zargin wasu ɓangare na jami'an tsaro sun fara tara ɗimbin miliyoyi, duk da su ma ba daɗi suke ji ba, da kuɗin talaka domin a biya Bello Turji a ɗan zauna lafiya, duk da ba zaman lafiya ake ba. Magani 2027, ko minista mace ko minista namiji, ko ƙarami ko babba, ko advisor ko shugaban ƙasa ko shugaban jam'iyya na APC, mu ga akwai wani mahaluki da ya ɗauki ya isa ya ɗauki APC ya kasa a faranti lungu da saƙo domin a daɗa amince musu su daɗa cutar da al'ummar Najeriya 2027, babu. Saboda haka ina tabbatar ma gwamnatin jam'iyyar APC cutar da al'ummar da take, ina tabbatar ma kare ba zai ci ba. Yau mataimakin defense minister aka ce su tafi zagin daji su zauna domin kawar da kidnapping, amma ina tabbatar ma yau gashi aka yi zargin mun tsince shi a Kano suna raba shinkafa. Mai girma shugaban kasa da APC za su iya ga al'ummar Najeriya dangane da kare kansu wannan wufantar da al'ummar Najeriya da aka yi? Daga ƙarshe na ji shugaban gwamnatin makafi wanda ya tsuguna ya haifi wannan gwamnatin yana ihu yana kuka, an kai an cire insecurity, wane ne wane ne, jami'an tsaro waye guda uku, sannan kuma shinkafa an ki ɗauka a biyo wannan gwamnatin talaba. Shinkafar da 'yan gwamnatin likimuniya suka yi zargi sun yi wa kaciwa tashi wajen al'ummar jihar Kano wajen wawushewa ko wajen salwantar da ita da sayarwa. Ya za a ɗauki wannan gwamnati shinkafa al'umma a ɗauka a baku?
Aminu Gurgu Mai Filo kenan, guda cikin masu hamayya da gwamnatin NNPP a jihar Kano. Kamar yadda kuka ji, ya tsarge da batun rabon shinkafar tallafin gwamnatin tarayya wadda jagororin jam'iyyar APC suka yi a makon jiya. Lamarin da ya fara ɗaukar hankali bayan jagoran Kwankwasiya ya fara tsoma baki tare da kira ga shugaban ƙasa ya ɗauki matakin gyara domin kiyaye gaba. Tuni dai jam'iyyar APC a jihar Kano ta yi masa martani, wanda cikin wasu jagororinta a nan Kano ma muka sake yin arba da Honorable Alhassan Ado Doguwa, wanda ya ce ya kyautu jama'a su yi wa gwamnatin tarayya adalci akan wannan mataki da ta ɗauka domin tana da dalilai ƙwarara.
Wannan tsari da aka kawo na ba da abinci da abubuwan tallafawa mutane masu rauni ba shine karo na farko ba. Karo na farko da karo na biyu duk an baiwa gwamnatin jihar Kano. Gudunmawa ce da intervention da gwamnatin tarayya ta kawo. Amma kai shaida ne, ka sanya aka yi a jihar Kano wajen rabon nan. Na farko dai ana sauke kayan nan, kowanne kaya daga rumbun gwamnatin tarayya aka ɗauko shi, kuma an yi packaging ɗin shi, ma'ana an mai buhu mai samfur da tambarin shugabanci na ƙasa daga fadar mai girma shugaban ƙasa aka kawo shi. Amma su ana saukewa a nan jihar Kano aka zazzage hatsin, aka canza masa buhu, aka mai da shi alamar jam'iyyar ta jihar Kano NNPP mai alamar Kwankwasiya da jan lamba. Wannan kaɗai ya saba da abinci da umarnin da mai girma shugaban ƙasa ya bayar. Shi bai sa APC ba, amma kai kuma kawai dan dai kafi kowa, kafi mai kora shafawa, an baka na jihar ka ba a hana ka ba, duk da an san cewar ba jam'iyyar ka ɗaya da gwamnatin tarayya ba. Shikenan ana kawo, kai kuma ka sa a faffarke buhuna, a yayyake buhuna, a zazzage hatsin, sannan a yi maka sabon buhu ka rubuta gwamnatin jihar Kano da alamar NNPP da alamar har da Bible a jiki. Ka sai yanzu sun canza Yayin sun canza hoton alamar su ta mai alamar kayan daɗi, yanzu ai hoton Bible ne suka yi.
Bible kuma? Bible ko kuma littafi dai?
A'a, Bible.
An rubuta Bible a jiki?
Ai yanzu jam'iyya ce kawai ta Kiristocin Najeriya.
An rubuta Bible a jiki?
Bible aka rubuta, hoton Bible ne da rubutu, irin Bible ɗin nan da ake ganin shi a buɗe shi, Bible, Yesu Almasihu.
To.
Shi ne yanzu alamar jam'iyyar su. In kuma ba shi ba ne sai su yi mana bayani mai yawa nan mai kama da littafi a jiki.
To ai bakin ka yanzu kai ma ka ce littafi.
So wannan kaga suka zo suka canza masa wannan tsarin, suka mai jan lamba, Suka dinga rabawa da sunan kamar gwamnatin jiha ce take badawa. Wannan ya karya ka'ida ta amana da aka basu. Sannan shi mai girma gwamna da bakinsa, da bakinsa, ina faɗa ba wai ƙarya na masa ba, yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau ƙasa ta lalace, jihar nan abubuwa sun dimulmule. Amana, idan ka bada amana, da babba da yaro, kowa in ka bashi amana sai ya ci. To abin da gwamna yake faɗa, wallahi wannan kayan ne da ya bayar bisa amanar gwamnatin tarayya a raba, shine aka dinga cin amanarsa. Na yarda shi ya ci amanar shugaban ƙasa domin ya canza buhu. Shi kuma da ya bayar a rabawa masu rauni, sai ya zama na jagorori da aka bayar watakila ma har da madugun a ciki, tunda shi bai faɗa da bakinsa ya ce wane ko wane ba, amma ya ce an wayi gari dai da babba da ƙarami. To kaga babba dai a jam'iyyar NNPP a jihar Kano Kwankwaso ne, ƙanana kuma a jam'iyyar ANPP a Kano irin ku ne kai dan uwa Rano, domin kai ma ga hular ka ja, ga ta nan hular ka ja, ai kara kawai nake maka. Irin ku ne yan ƙanana. Gwamna ya ce da manyan ku da ƙananan ku in an ba ku amana sai ku ci.
Su yan jam'iyyar.
Eh, kuma aka zo aka sami wani babban ma'aikaci a ƙarƙashin fadar mai girma gwamnan jihar Kano, aka same shi dumu-dumu da kayan a gidansa bai raba ba. Kai ka san me ake ciki, har kotu an je. So waɗannan kaɗai sun isa hujjojin da idan gwamnatin tarayya ta sake zuwa rabon kaya a jihar Kano ta ɗauki matakin gyara. Ko matakin da ɗauka gyara shine ta fito da tsari ne wanda zaka ce tsarin kadaran kadahan, abinda Hausawa suke cewa ɗinyar makaho ta nuna a hannunsa.
Honorable Alhassan Ado Doguwa kenan, shugaban kwamitin albarkatun man fetur na majalisar tarayya kuma wakilin ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada a wannan zaure. Kamar yadda aka ji a wajen wannan taro na rabon tallafin gwamnatin tarayya, an ga masu jajayen huluna, cikinsu kuwa har da Distinguished Senator Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR na Kano ta Kudu, wanda shi ma aka ce ya yi wasu kalamai masu kama da tsokana. Honorable Siyudi Nasir Ziyara ya ce iya ganin buzu a masallaci ya ishi tinkiya tsoron Allah.
Sanata Inuwa Giginya ya tabbata yanzu ya je ya haɗa kai da maƙiyan Kwankwasiya, duk inda suka kira ya taro shine a gaba. To dama irin wannan muke gaya wa Kwankwasiya cewa kafin a shiga zaɓe ku tabbatar kun baiwa mutanenku, amma ido ya rufe, aka zo aka ɗauki takara ta sanata, aka ɗauki takarar majalisar jiha aka bashi a ƙaramar kuma Sumaila. To gashi nan yanzu ya je haɗa kai da maƙiyan Kwankwasiya wanda kullum shirinsu so suke su ga wannan gwamnati ta faɗi, amma ya je ya haɗa kai da su ana cin duniyar mai girma gwamna. To saboda haka wannan ya zama izina ga mutane, idan ka zo za ka yi bai mutum takara ko zai shiga ƙarƙashin ka, tabbatar ka shiga mutumin da ka ɗauki mutumin da yake da aƙida. To amma ga shi Sanata Inuwa Giginya tun kan aje ko ina ya zo ya zubar da mutuncin Kwankwasiya, ya je ya haɗa kai da maƙiyanta. Wannan ya zama izina ga shi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan butulci da kai Kwankwasiya za ka gani a ƙuryarka.
Honorable Siyudi Nasir Ziyara kenan, tsohon ɗan takarar majalisar dokokin Kano na Sumaila a jam'iyyar SDP mai alamar farin doki. Nan gaba kaɗan za mu ji ga kalaman Abdullahi Tanka Galadanci, wato SA na gwamna Abba a harkokin yaɗa labarai mai murabus, kan cikakkun dalilai da suka sanya shi ajiye aiki da gwamnatin Kwankwasiya. Amma kafin nan bari mu fara leƙawa wasu daga cikin ƙananan hukumomi dangane da ra'ayoyin wasunsu kan yadda ta kaya a batun sulhun tsayar da 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomi a ƙarƙashin tsarin Kwankwasiya kenan, inda za mu fara da kalaman Shehu Fulana Dakata daga ƙaramar hukumar Nasarawa.
Duk wanda yake ƙaramar hukumar Nasarawa ta Kudu to ya tabbata cewa Madugu bai damu da shi ba kuma ba shi da buƙatar ƙuri'arsa ko da 2027, domin ba iya mazaɓu biyar ne daga kan Tudun Wada, Gama, Gawuna, Ƙaura Goje, Gwagwarwa, ba iya su ne ƙaramar hukumar Nasara ba. Ba zai yiwu a ce duk wani shugabanci zaɓaɓɓe ɗan majalisar jiha yana nan, ɗan majalisar tarayya, ga shugaban ƙaramar hukuma, amma ga jajirtattu a wannan yankin namu, musamman Dakata. In ka ɗauko Ɗahira Aro Dakata, duk abin da Sagagi wa Madugun Jahula, to Ɗahira Aro ya yi masa irinsa. Kaga ya zama wajibi a ce wannan kujera an kawo ta nan yanki na Dakata, amma ya tabbata cewa tun daga kan Tudun Murtala Dakata, tun daga kan Tudun Murtala Dakata, Kawaji, Hotoron Kudu, Hotoron Arewa, Giginyu, ba ku da makoma. An nuna muku cewa dukkan ƙuri'unku a Kwankwasiya ba su da amfani. Shi isa muka fito muka ce wannan abin da aka yi ba a yi adalci ba, domin ba iya ƙaramar hukumar Nasara ba iya mazaɓa biyar ba ce, mazaɓa 11 ce.
Amma me yasa ba za ku bar su su sha ruwa ba? Kai faɗan jami'ar APC ne, hasali ma ku 'yan Dakata ba an ba ku mataimakin shugaban ƙaramar hukumar.
To ai wannan abin da aka bayar, ina tabbatar maka da cewa a Dakata ya kamata a bada ciyaman. Ba yadda za a yi a ɗau zaɓaɓɓu har guda uku a wannan yankin brigade. Mu kuma wannan yanki da ya kamata lokaci ne na Ɗahira Aro, duba da yadda ya wahalta wa Madugu. Akan Madugu fa ya rabu da Lamin Sani Kawaji yana masa PA, akan Madugu fa ya rabu da Balagogoro yana Amma ya ilahi, yau lokacin da shi Ɗahira Arin yake ganin zai taimaki al'umma, a sutale shi a bashi da kuturin bawa. Ina tabbatar maka da cewa abin da waɗannan mutanen suka yi bisi daidai ba, kuma sai mun faɗa musu gaskiya.
Matashi Shehu Fulana Dakata kenan daga yankin ƙaramar hukumar Nasarawa. Haka ma lamarin yake a yankin Kumbotso, wadda muka ji Honorable Yusuf Suleiman Bushu ɗauke da nasa tambihin game da yadda aka maishe da ɗan takarar Susaniyar ware.
Muna so mu ga jagorori ku sani, ƙaramar hukumar Kumbotso ƙaramar hukuma ce mai ɗimbin tarihi, ƙaramar hukuma ce wacce take da manyan 'yan siyasa, musamman idan ka ɗauko Zuwa Ciki kuna da mukami, idan ka ɗauko Ɗan Maliki kuna da mukami, idan ka ɗauko Shiga kuna da mukami. Inda ya rage ba musu mukami ba su ne magana ake ta Mariri ta Hotoro, ta in ka ɗauko Mariri Hotoro nan ne ba su da mukami Walawai. Amma yau ɗan takara ya fito, jagorori kun dan ƙofar da shi saboda ba kwa so. To duk abin da za ku yi Allah ya fi ku, kuma inda Allah zai kai shi da yardar Allah sai Allah ya bashi inda ya fi wannan. Don haka mu magana ake ta Kwankwasiya, magana ake ta Kwankwasiya, kuma muna gaya ma al'ummar kamar Kumbotso ku fito kam jiki kan ƙarfe, a fito ai wannan tsarin da yardar Allah na fiyu sai ka samu makomar tafi wannan, domin ita siyasa tana da girma, ita gwamnati tana da faɗi, ita gwamnati tana da reshe. Da yardar Allah duk abin da ba sa so ka kai, Allah sai ya kai ka in Allah ya da a siyasa.
Amma fa ku ka ce ku makafi ne, ba ku ganin kowa, hasali ma umarni ake bi. To yanzu me yasa ba za ku bi umarnin?
To ai magana ce ta gaskiya, magana ce cancanta, magana ake wanda ya tsare tsarin Kwankwasiya, wanda ya riƙe amanar jagora, wanda ya riƙe amanar tsarin nan shekara 21 ina tsarin Kwankwasiya, shekara 21 bai taɓa cin amanar jagora ba, shekara bai ci amanar gwamnati ba, yana tsaya kan wannan tsarin, musamman tafiyar da aka yi ana shari'a, duk yan takarkarin nan sun kasa matsa, magana suke ba za a yi nasara ba, sun yi tsayo gwaman jaki, amma na fi roja ya tsaya a tsaye, kuɗin sa yake ɗaukowa da ina yake, duk inda za a yi taro yana gurin, musamman ka ɗauko harkar sarauta, duk waɗanda suke takara a Kumbotso ba wanda yake zuwa, kwana yake a gidan sarki, a kan sarki, sai ya tabbata a wannan gida.
Amma su ma ba sun yi waɗancan walhali ba, hasali ma cewa ake da su ma san barka.
To ai al'umma su ne shaida, duk inda ake taro za a gansu, magana ake idan ka ɗauko inda ake harkar shari'a nan dukkaninsu nokewa suka yi, amma ya ɗauko kan jiki ka ƙarfi, haka yake ta tsarin nan. Don haka duk abin da kuka yi Allah yana madakata, amma ina son tabbatar muku da yardar Allah sai Allah ya kai shi inda ku taɓa tunani ba.
Honorable Yusuf Suleiman Bosho kenan, ɗan siyasa daga yankin ƙaramar hukumar Kumbotso. Duka dai akan batun zaɓen, amma wannan karo na shugabannin jam'iyyar PDP a matakin mazaɓu, wanda shi ma idan ba a manta ba ya bar baya da ƙura a wasu ɓangarori. Mustapha Mai Royal ya ce a ƙaramar hukumar Dala ba za a yi wasa da hankalinsu ba.
A yankin ƙaramar hukumar Dala kan mage ya waye, babu wani mutum da zai zo ƙaramar hukumar Dala ya mana bigi bagiro, har da zai zo ya ɗauki biro da takarda ya rubuta esco na mazaɓu 12, wai saboda kawai yana da buƙatar ya koma matsayin ɗan takara ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Dala. Mu yanzu a ƙaramar hukumar Dala matasa muke da buƙata masu hamasa, matasa masu jin ƙai, matasa masu taimakon al'umma. Misali yanzu idan ka ɗau matashin nan Abdulrahman Mai Nasara. Abdulrahman Mai Nasara matashi ne wanda yake tallafawa gajiyayyu, yake taimakawa marayu, yake taimakawa marasa lafiya, sannan kuma yake taimakon matasan ƙaramar hukumar Dala a fannin abin da ya shafi ɓangaren tattalin arziki. Don haka wannan yaron Abdulrahman Mai Nasara matashi ne wanda yake da ɗan abin hannu, wanda yake zuwa ya je ya kasuwanci ya samo abinsa ya zo ya taimaki matasan ƙaramar hukumar Dala. Yaya mutumin da bai taɓa zama ɗan majalisar tarayya ba yana taimakon mutanen ƙaramar hukumar Dala, shine za mu zo mu ɗauko ka Nura Lawan, mu ɗauko ka mu ce za mu tsaye da kai a matsayin ɗan takarar majalisar tarayya ƙaramar hukumar Dala? Kalla, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. An sha mun warke. In gaya maka, wannan ya zama wajibi ga duk ɗan ƙaramar hukumar Dala mai kishin ƙaramar hukumar Dala ya zo mu dafawa matashi Abdulrahman Mai Nasara. Sannan ina son in daɗa gayawa shi Nura Lawan, ƙaryar warewari ta ƙare. Wannan abin da suka zo da shi na kulumboto da wasu aikace-aikace da suke domin su rusa tafiyar Alhaji Atiku Abubakar, wallahi ba za mu yadda ba ƙaramar hukumar Dala, domin mu masoyan Alhaji Atiku Abubakar ne, kuma mun yadda Abdulrahman Mai Nasara yana tare da Alhaji Atiku Abubakar 100%.
A yayin da Mustapha Mai Royal ke wannan batu, shi kuwa sarkin yaƙin Sardaunan Kano Kabiru BBC Dala jiyo shi muka yi a wani taro da ya kirawo gamayyar kungiyoyi na ƙananan hukumomin Kano 44 domin kare mutuncin siyasar jagoransa Sanata Malam Ibrahim Shekarau.
Duk wanda ya san al'adar mu, idan aka yi zaɓe Allah ya zo da hukuncinsa, mukan haƙura mu karɓi ƙaddara kuma mu ci gaba da gwagwarmayar rayuwa, domin Allah baya kuskure. So Allah ya kawo mu wata gaba wacce mai girma Sardaunan Kano yana iyayensa wajen yin jagoranci na gari a jam'iyyar PDP, kuma duk mutumin da yake Kano ya san mai girma Sardaunan Kano adali ne, mutumin kirki. An wayi gari wasu mutane da ba su da kowa, duk da mu a tarbiyyar mu ba mu cika mai da raddi ba, mun yi haƙuri mun kau da kai. Mai gidanmu ya yi gwamna shekara 8, ya yi sanata, ya yi minista. Wani daga ƙasar Dubai ko daga Nijar ya ɗauko ƙafa ice zai zo saboda wani abu da ya faru a baya na gilli, wanda ya kasa gane cewa Allah ne yake komai. Yau ya dawo saboda yana da buƙata, yana tunanin zai wa Sardaunan hawan kawara saboda yana da kuɗi, yana ganin kuɗinsa za su yi masa aiki, yana ganin kamar Sardaunan tabus tabus ne, yana ganin kamar zai iya taka Malam Ibrahim Shekarau ya je gida ya bacci, yana ganin idan ya wani abu ko ya haɗa kai ko yana turowa kafafen yaɗa labarai a ci mutuncin Malam Ibrahim Shekarau, kamar za mu bi shi dole. To muna so mu gaya masa daga yau mu gamayyar ƙungiyoyi mun ɗau ɗan ba, za mu kare mutuncin mai gidanmu, za mu iyayenmu wajen gaya wa al'ummar jihar Kano halin da ake ciki. Wannan ne dalilin da yasa na ce in kirawo ku, kowa ya zama cikin shiri ya koma ƙaramar hukumarsa. Da an gama zaɓukan jam'iyya za mu fara rangadin ƙananan hukumomi 44 domin gana da mutanenmu. Kuma bayan mun gama za mu yi gagarumin taro a fadar Mundubawa, domin wanda yake tunanin ma ba kowa a gidan ya gane cewa gamayyar ƙungiyoyi ƙarƙashin jagorancin Alhaji Kabir BBC Dala tana nan daren dam, kuma tana da tare da Malam Ibrahim Shekarau.
Alhaji Kabiru BBC Dala. Wanda da kalaman nasa ne za mu sake dawowa cikin jam'iyyar NNPP, wannan karo kuma ga lamarin gwamnati, wadda kamar yadda kuka ji fitaccen mai kare manufofin gwamnatin Kwankwasiyyar a kafafen yada labarai Abdullahi Tanka ya ajiye mukaminsa na mai taimakawa gwamna Abba a harkokin yada labarai. Ko menene cikakken dalilinsa na ɗaukar wannan mataki?
Mai girma gwamna shine gwamna. Mai girma gwamna shi ya rantse da Alkur'ani zai aikin gwamnati, kuma yana iya kokarinsa. To amma ya rasa mataimaka, ya rasa wanda za su kalle shi su ga masa gaskiya ko da damar hakan, kuma ya rasa yadda zai iya gudanar da aikin. Kowa ya kalli Abba mai girma gwamna ya san yana cikin damuwa, amma bai da wanda mutum ɗaya da zai iya zance da shi don ya warkar da shi. Ita anga in kana da wanda zaka yi expression kai magana da shi, zaka samu sauƙinta. To ni sai na ga bisa ƙaunar da nake mishi ba zan iya zama da wannan tafiya da yanda ake jansa ba a ce na bi wannan tafiya. Shi yasa na haka na sauka, ba dan an bata min ba, ba dan na rasa abin yi ba, ba dan kuma an musguna ba. Mafi akasari mutane za su iya tunanin cewa ko dan takara, ba takara ba ce. A'a, in har maganar mai girma jagora Kwankwaso zai tambaye mai girma Abba ya ce me sha'awarsa, me yake so, ya ce shi bai da komai a kai. To kaga a nan shi shine gwamna, wanda kuma suke bin sa za su zama to suna cikin wahala. Ba za ta yiwu kana jagora kana wofantar da wanda suke kaunarka ba, baka jawo wanda suke son ka a jikinka, domin su ne ko da wani ta baba ta faru ko ta rigima ko ta rayuwa, Allah ya kiyaye, za su yi taimaka ko su jimici lamarinka. Ba zai yi kai kadai kai ne gwamna, kai ne sakataren gwamnati, kai ne chief of staff ba. Duk wanda yake gindin Abba a wannan kunshin gwamnatin zalunta sai ke, kuma ya kasa ganewa zalunta sai ke, sai dai a kafa masa yan jarida, duk abin da aka yi tarihi sai an ga jagora. Jagora daban, jagora bai rantse da Qur'ani bisa gudanar da gwamnatin Kano ba a yanzu, amma jagora gidansa ne, kamfansa ne. To ai magana ce ta ya employer da employee. To ai ba a ce wanda ka sama wa aiki ya zama bawa ba ko ya zama bara ba, ba haka ake ba. Abu ne na ka yi in yi, ka kawo shara in kawo shara ai. Kuma za ku duba za ku gane cewa za ku yi da ni duk wata matsala ta gwamnatin Kano da abin da Abba yake ciki, ko ta fuskar shari'a ko ta fuskar gudanarwa, ba wanda yake taimakon sa sai dai wanda yake da iko, wanda ake ce masa madugu. Ni ba san irin wannan madugun ba da za a ce ba shi zuwa garin nan, ba shi da wata buƙata sai tasa ta kansa sannan yake da shi. Chief of staff da dukkanin wanda yake tafiya da gwamna, wallahi wallahi alazim ba sa san Abba, kuma ba Abba suke so dan Allah ba, lillahi billahi, amma sun tsaya ne kawai a reporters cewa duk abin da Abba yayi su ga Kwankwaso. To Kwankwaso ba Allah ba ne, amma Abba ya sani dan yana da mulki ne ma ke ganin kyanta a haka, amma daga ran da zarar da ya bar mulki, na rantsa da tsarkin mulkin Allah ba wanda zai ga jikinsa.
Abdullahi Tanka Galadanci kenan, mai taimakawa gwamna Abba a harkokin yada labarai mai marabus.
Sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagoran shirin Aliyu Sufiyan Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq dan Uwarano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.